Masu kallon mu, za ku saurari labaran matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran wanda ni Ahmad Aisan zan karanto. Hukumar EFCC a jihar Kano sun kame wasu mutane uku da ke damfarar mutane miliyoyin kuɗaɗe da nufin sama musu aikin yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaɗu matuƙa tare da tausaya wata mata da ta mutu da 'ya'yanta sakamakon fashewar wani tankan mai. Jami'an tsaron haɗin gwiwa na ƙasar Birtaniya da Amurka sun bankaɗo wani shafin yanar gizo da ke yaɗa hotunan da bidiyon batsa a faɗin duniya. Kanun labaran kenan, yanzu ga cikakkun labaran. A yau muna 18 ga watan Safar shekarar 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoban 2019 miladiya. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa reshen jihar Kano ta tabbatar da kame mutane uku da ke damfarar mutane maƙudan miliyoyi da sunan za su sama musu aikin yi. EFCC ta cafke mutanen ne a can ofishinsu da suke damfarar nasu, wato ofishi mai lamba 540 da ke Ring Road, Eastern Bypass, da ke unguwar Hotoro a nan jihar Kano. Mutanen da hukumar ta kama sun haɗa da Suleiman Sharif Abdullahi, sai Auwal Usman da Mujahid Umar Muhammad, inda ake ci gaba da bincikar su, daga bisani a gurfanar da su gaban shari'a. Nan kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi Allah wadai da waɗanda suka kwashe yara tara 'yan asalin jihar Kano suka sauya musu suna da ma addini. Kwamandan hukumar Sheikh Harun Ibn Sina shi ne bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce hukumar ta kaɗu matuƙa da jin al'amarin. Don haka ya ce hukumar Hisba za ta taimaka wajen samar da tsaro a unguwannin jihar Kano. Malam Harun Ibn Sina ya ce hukumar za ta samar da wasu dabaru da 'yan Hisba za su riƙa bi don kare afkuwar irin aikin masu satar yara a faɗin jihar Kano. Kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Nura Manu Soro ya ayyana ajiye aikinsa sakamakon saɓa yarjejeniyar da gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya yi kan kuɗaɗen da ake kashewa kan harkar tsaro. Tun a ranar 6 ga watan Oktoba gwamnan ya rantsar da kwamishinoninsa guda 20. Majiyarmu ta rawaito cewa Manu Soro ya tabbatar da ajiye aikinsa ne ta a ranar Laraba, inda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Facebook. Nura Manu ya bayyana cewa ya ajiye muƙamin nasa ya muƙamin na kwamishinan kuɗi ne nan ba da inda ya ce nan ba da jimawa ba zai kira taron 'yan jaridu don bayyana dalilansa na ajiye aikin. Wata babbar kotun jihar Kaduna ta ba da umarnin sakin wasu mabiya mazhabar Shi'a kimanin su tara. An tsare mutanen ne tun bayan da aka samu hatsaniya da mabiya Shi'a da gwamnatin jihar Kaduna ta ba da umarnin kame su tun shekarar 2016. Mutanen da suke tsare a hannun jami'an tsaron sun haɗa da mata biyu a lokacin da suke gudanar da bukukuwan kama su ne a lokacin da suke gudanar da bukukuwan ranar Ashura tun a shekarar 2019 da 16. Gwamnatin dai ta ba da umarnin tsare su ne, inda daga bisani a jiya Laraba mai shari'a Shir Inyom ya yanke hukuncin sakin mutanen a ranar Laraban nan. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Za mu leƙa sashen tallace-tallace, idan mun dawo labaran zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaɗu sosai da ya samu labarin fashewar tankan man fetur a garin Onitsha. Motar dakon man ta faɗi ne a kusa da wani asibiti mai suna Toronto da ke unguwar Upper Iweka da ke garin Onitsha. Faɗuwar motar ya yi sanadiyar mutuwar wata mata da 'ya'yanta a lokacin da suke ƙoƙarin kaucewa haɗarin. Nan take abin ya rutsa da su bayan sun faɗa wani babban kwalbati. Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsu matuƙa tare da tausayawa wanda haɗarin ya shafa, musamman yadda aka samu asarar rayuka da dukiyoyi. Da ƙarshe ya miƙa ta'aziyya ga da iyalan mamatan da suka rasu. Najeriya na yunƙurin fara karɓar kuɗaɗe daga hannun wasu manyan kamfanonin haƙar man fetur. Kuɗaɗen da ake sa ran Najeriya za ta fara karɓa sun kai dala biliyan 62, kuɗaɗen da ya kamata a ce kamfanonin sun biya tun tsawon shekaru 20 da suka gabata. Tun a shekarar 1993 Najeriya ta yi dokar da za ta dinga sa ido akan aikin haƙar ɗanyen man, inda aka amince akan cewa kamfanoni za su ƙara kuɗin haraji da suke biyan ƙasar idan farashin gangar ɗanyen man fetur ya kai dala 20. Sai kuma labaran ƙetare. Hukumomin tsaron Birtaniya da Amurka sun sanar da kama ɗaruruwan ma'aikatan wani shafin yanar gizo mai cibiya a ƙasar Koriya ta Kudu da ke yaɗa hotuna da bidiyon batsa wanda hakan ke lalata tarbiyyar ƙananan yara musamman a nahiyar Afirka. An dai samu nasarar kame mutanen ne bayan da aka kai samamen sirri a ƙasashe 30 da a faɗin duniya. Ya zuwa yanzu dai jami'an haɗin gwiwar tsaron sun sanar da kame mutane 337 a tsakanin ƙasashe 38 a faɗin duniya, ciki kuwa har da ƙasar Saudiyya. Da labaran ƙetare muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga tashin kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa hukumar EFCC a Kano sun kame wasu mutane uku da ke damfarar mutane miliyoyin kuɗaɗe da sunan za su sama musu aiki. Haka zalika kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaɗu matuƙa tare da tausayawa wata mata da 'ya'yanta da suka mutu sakamakon fashewar tankan mai. Kun ji cewa jami'an tsaron haɗin gwiwa na Birtaniya da Amurka sun bankaɗo wani shafin yanar gizo da ke yaɗa hotuna da bidiyon batsa a duniya.
A madadin dukkan suka tace labaran, suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman shugaban gida Abubakar Murtala Ibrahim da ya taimaka don ganin labaran ya haɗu da Jamila Suleiman Aliyu, sai kuma Bashir da ya taimaka. Ahmad Hassan nake cewa kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe.